Yadda kuka gani, wannan taro ne na haɗakar ƙungiyar da ta haɗa wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma'aikatan yaɗa labarai da ake suna da Zamfara Social Protection Platform. Ƙungiya ce wadda ke aiki don ganin cewa an inganta rayuwar al'umma, kuma ƙungiyar tana aiki da al'umma daban-daban da kuma ƙungiyoyi masu ba da tallafi na ƙasa da ƙasa, musamman ƙungiyar Save the Children. Ita ce wadda da ita aka assasa wannan tafiya, kuma suke ta ba mu gudunmawa har zuwa inda muke yanzu. Yanzu kuma daga baya muna samun gudunmawa daga ƙungiyar UNICEF da kuma wasu hukumomi na gwamnati. Duka dai makasudi don a samu yadda za a tallafa mu mutane su fita daga cikin raɗaɗin talauci da ke damun al'umma a wannan jiha.
A wannan ƙungiya ta daɗe tana wannan fafutuka. Da yake kusan sama da shekara 10 ake wannan aiki. Yanzu an ɗan tattauna, me aka gano, nasarorin da aka samu?
Kamar yadda ka gani, dama wannan tattaunawa da muka yau shine wanda muke kira CSO Media Quarterly Meeting, wato tattaunawa ta duk bayan wata 3 domin mu duba abubuwan da muka yi baya, ina muke, ina aka samu nasarori, kuma ina ƙalubale yake, kuma wace hanya za a bi a magance wannan kalubalen. Kamar yadda muka tattauna, mun duba ayyukan da muka yi sama da shekara 10 da suka wuce. A lokacin muna ta ƙoƙari ne a samar da wani kundi wanda zai tattara waɗannan abubuwan na tallafin jama'a, wato abin da ake cewa social protection policy. To, alhamdulillahi, zuwa yau a jihar Zamfara muna da social protection policy wanda an samu hannu, muna da social protection law, muna da disability law, muna da child protection law. Wannan haɗaka ita wannan ƙungiya da sauran mutane masu ruwa da tsaki, duka kowa ya ba da gudunmuwa. Alhamdulillah, kusan su ne abubuwan da muka sa mu gaba a can baya. Yanzu kuma muna magana yadda za a aiwatar da su ne, wato implementation na wayannan dokokin. Haka zalika akwai shirarwa na inganta rayuwar al'umma da gwamnatocin da suka gabata da ma gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara suke yi, shirarwan da suka shahi irin na hukumar zakka, hukumar zakareb, zafa da matara kama da su, da kuma wasu dokoki da aka yi ga gwamnatocin da suka wuce da ma gwamnatin yanzu. An samar da wasu dokoki kamar irin Security Trust Fund da matara kama da su, waɗanda su ne muke ƙoƙarin mu ga cewa an aiwatar da su, domin abubuwa ne da za su tallafa su taimaka wajen inganta rayuwar al'umma. Don haka muna yaba ma duk wanda ya ba da gudunmuwa bisa ga nasarar da aka samu. Haka zalika mun cimma wasu ƙalubale da baka rasa ba, kuma yanzu mun tattauna hanyoyin da za a magance su. Kalubalen ba za su rasa nasaba da irin abin da ake kira targeting ba, wato in an zo da wani shiri wanda za a tallafa ma al'umma, wane ne ya cancanta a ba wannan tallafin? Shin wanda ya cancanta a bawa shi ake bawa? To, wannan target ne akwai matsala da issue na coordination, wato yadda ake hada abubuwan ta yadda wala Allah kai akwai wani shirin da ka amfana da shi, to gobe in za a yi wani zai amfana da shi. To, duk dai mun dudduba, kuma yanzu mun gano masu ruwa da tsaki da za mu fuskanta domin su tallafa mana a magance wa'annan kalubalen, insha Allah.
Dukkan wannan a ƙoƙari da ake ana yi ne domin inganta rayuwar al'umma, musamman masu rauni. Ko akwai wani buƙata da ake da shi ga al'umma na rawar da ya kamata su taka ta wannan ɓangaren?
Kwarai da gaske. Ai mu namu ba da shawara ne kawai da faɗakarwa, amma ita aiwatarwa mahi yawanci gwamnati ita ke aiwatar da wannan abu. Don haka kenan akwai buƙatar gwamnati. Shi yasa duk abin da muke yi muna yi tare da jami'an gwamnati. Haka zalika su kansu mutane, ko da waɗanda za a ba gudunmuwar ko waɗanda za a tallafa, su ma muna buƙatar su. Saboda haka wannan abu ne na haɗakar kowa da kowa, da gwamnati, malaman addini, sarakuna, individuals, dukkan masu ruwa da tsaki. Muna buƙatar kowa ya shigo domin a inganta rayuwar al'umma, musamman halin da ake ciki wanda ya shafi sha'anin tsaro da sha'anin raɗaɗin talauci da ke damun al'umma, ya zan an haɗa kai domin an samu mafita.
Idan aka yi magana inganta rayuwar al'umma, mafi yawancin al'umma hankalin su na koma ga gwamnati. Ko akwai rawar da ya kamata ɗaiɗaikun al'umma su taka?
A ƙwarai da gaske, ai kusan rawan mata ɗaiɗaikun al'umma ce. Har kowane lokaci abin da muke magana, duk abin da ko sha'anin ilimi ne, ko sha'anin kiwon lafiya ne, ko noma ne, idan ka ce ka mu gwamnati ita kadai, to kuskuren da ake samu kenan. A tabbas gwamnati ita ce uwa kuma ita ce jagora, amma akwai abun da kungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma ya kamata su yi, kuma matuƙar wani ɓangare bai yi nashi ba, to za a samu matsala. System ne na jiki. Yatsan nan yana da amfani, idan yatsan kana da matsala tana iya shahuwar ijiya, idan kafa kana da matsala tana iya shahuwar kuna. To, kamar system ne tsakanin gwamnati da al'umma. Don haka da gwamnati da al'umma da kungiyoyi masu zaman kansu, kowa sai ya ba da gudunmuwa.
Ana cikin wani yanayi na rashin tsaro da kuma matsanancin talauci. Wata shawara gare ka ga al'umma, musamman Masu hannu da shuni da suke iya taimako al'umma.
To, shawarar da muke bayarwa ga al'umma masu hannu da shuni a wannan karnin na yanzu, bai hina kowa ya hito ya ba da tallafi ba daidai gwargwadon abin da yake iya. Tallafin nan ba sai na kuɗi ba, wani abinci ne zai raba, wani masara ce yana da ita ta yi tsada ana sayarwa 1000 ya sayar 950, wani shawara ce zai ba da, wani da ilimin shi zai yi amfani. So in ana magana tallafi nan wurin, hatta da ka ga mutum cikin wani ka ba shawara yadda zai fita, shi ma tallafi ne. Don haka muna kira ga al'umma, musamman masu hannu da shuni, cewa gaskiyar magana yanzu ne ake neman tallafi ga al'umma.
Sunana Rabi Ibrahim Gusau, memba ce ta Zamfara Social Protection Platform.
To gashi ai wannan taro an kammala. A dami da kin ka karu da shi a wannan taro da aka kammala yanzu?
Ababen da na karu da shi shine dukanmu mu haɗa kai mu tallafa ma juna, mu tallafa ma mutanen da ba su da ƙarfi, waɗanda ake ce ma vulnerable groups. So ya kamata al'umma masu hali su taimaka, a haɗa kai a taimaka ma al'umma, saboda yanzu idan aka duba cikin diddiƙin da aka yi na Bureau of Statistics, ana ganin cewa kaso cikin 100, 79 cikin Zamfara suna da talauci, suna ƙarƙashin abun nan ɗin talauci. So kaga ya kamata gwamnati ta tashi tsaye, attajirai su tashi tsaye, mai hali dai ya tashi tsaye ya taimaka ma al'umma, saboda wannan al'amarin idan ba a taimaka ba to za a shiga cikin wani hali cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suwaiba Aliyu Miyadi Mada, shugaban ƙungiyar tallafi mata masu dubara ta jihar Zamfara.
In na fahimce ki, kin wakilci ƙungiyar mata masu dubara ne a wurin wannan taro?
Gaskiya ne.
To ga an yi wannan taro an kammala. A dami dami kun ka koya wanda za ku je ku ƙara wayan ma da 'yan ƙungiyar ku kai a kai?
To, alhamdulillahi, ainihi wannan darussa da aka karantar, gaskiya an karantar da su ne zama daidai da faɗuwa, don musamman gaba ɗaya ayyukan mata masu dubara ne. To kaga mun ƙara samun wani ilimi bisa ga wanda muke da shiya. Masu dubara dai yana ɗaya daga cikin ayyukansu taimaka ma mata da yara ƙanana. Sannan kuma wannan program ɗin an yi shi ne domin a taimaka mata da yara ƙanana, sannan kuma da wanda bai da ƙarfi, masu rauni, a taimaka masu. To kaga duk ayyukan mata ne masu dubara, tunda mu ma muna fafutuka ne da cewa wanda bai samu dogaro da kai ne bai dogara da kai ne. To kaga abubuwan nan duk daidai ne. Ko da aka zo ga wanga program din, mun daɗe mu ma muna namu shiruruka na tallafa ma mata da yara ƙanana. To kuma alhamdulillahi, wannan sai gashi kuma an zo an kira mu, an ƙara aza mu ga hanya. Don haka mu kuma idan muka koma za mu sanar da membobinmu na jiha baki ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Nasiru Abdullahi Kanwa, wanda aka sani da Esfolani, member Social Protection Unit.
To gashi an yi wannan taro an kammala. A matsayinka na ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya, da mi da mi ka koya wanda za ka je ka koyar da al'umma ko kuma ka ƙara masu da kai a kai?
To, alhamdulillahi, wannan taro da muka gabatar na ƙara ma juna sani, mutane da dama duka wanda ke nan ya ƙaru bisa ga abin da yake da shi. Ba bako ba ne gare mu, amma dole duk inda aka ce an zo an koyar da darasi, dole ne sai an faɗa ma abin da baka sani ba. An yi muna bayani cikakke da kuma karatu, mun gamsu akan yaya za a yi mu taimaka ma al'umma, ya za mu ƙara taimaka ma al'ummar mu, kuma yadda gabatar da yadda su idan suna da wani korafi wanda ya kamata su zo su haɗa mana da mu zo mu haɗa ma al'umma. Wannan ƙungiya shine aikin ta na taimaka ma mata da ƙananan yara, musamman yara da kuma marasa ƙarfi. Shine jagoran wannan ƙungiya ban ta sa gaba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV.
Faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.